A nan ina so in gaya muku wata latifa. Mutane da yawa sukan kasa samun cin garaɓasar wata addu'a idan aka ba da ita, wanda lakaninta na gaske ne, ko daga Alkur'ani ko daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga bata musu ba. Ina sake jaddada wannan, na sha gaya ma mutane. Abubuwan da suke hana ka yi kuma bai yi ba, abubuwa guda uku. Abu na farko shine rashin yaƙini, kuma shine yake damun mutane da yawa. Ina rantse muku da Allah wanda raina yake hannunsa, rashin yaƙini shine yake hana mutane da yawa cin gajiyar addu'a. Wato ana so idan za ka yi roƙi Allah wani abu, ka yi a zuciyarka cewa da gaske fa Allah zai yi, kuma sai ya yi. Amma idan ka yi barin gwada, to Allah ba a gwada shi. Ina fata kuna fahimta. Ko ni dan abin da aka yi ta yadawa, wanda kwanakin baya na faɗa a Nijar, na abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa akan mace idan tana naƙuda, a rubuta mata akan ganye ko farkon suratu al-Inshiqaq, idan sama'un shaqqat, ko kuma ƙarshen suratul Hashr, a bata za ta haihu, duk yadda haihuwar ta yi gardama. To jarraba wannan tare da yaƙini shine zai sa mutum ya samu nasara, amma ba barin gwada inda shin yana yi ko baya yi, ba zai yi ba. Shine wata likita ta kira ni shekaran jiya jiya nan, ta ce wallahi malam, ita gynecologist ce. So ranar ita ba ta duty, sai aka ce ga wata nan abu ya rikice, ta kasa haihuwa, kuma ana shirye-shiryen kai ta CS, kuma in har yawa yan uwan kuma ba su da kuɗin da za su iya ɗaukar nauyin ICS. So da haka an yi inducing ɗinta, an yi duk abin da za a yi, ta kasa haihuwa. Aka ce za a yi CS, suka ce wallahi su ba su da kuɗi. To kafin kai shirye shirye, kai zaka ɗauki nauyi, kai likita? Shine sai ta ce to ga wani abu mai sauƙi, ku gwada mana. Ai na ji wane ya ce kaza, su ba su da dama ma da za su iya rubuta. Ta ce ku karanta mata ƙarshen suratul Hashr aya 3 nan. Shi ta kira ni ta ce wallahi malam, abun mamaki, yanzu na gaya musu kuma yanzu aka gaya mu wai ta haihu. Ana karantawa aka bata ta sha, da kyar ma ta dan kurba, tunda tana cikin faraman halin naƙuda, kawai sai yaro ya fito abin ya ji sunan Allah. Ka lura, ayyukan da muke yi a rayuwa, akwai ayyukan da idan dai ba don bismillah ba, ba sa da wani amfani gare mu daga an mutu. Ayyukan da duk ɗan adam yake yi wanda ake ce musu al'adat, ayyukan da suka shafi rayuwa, ci da sha, tafiya, bacci, hutawa, yin magana, sa tufafi, shiga gida, fita zuwa kasuwa, hawa abun hawa, duk waɗannan abubuwa abubuwa ne na al'ada wanda kuma da su muke rayuwa, kuma muna yin su sama da yanda muke yin ibada ma. Saboda awoyin da kake sallah da awoyin da kake duk shiga shikan musulunci, in ka tara su, al'adat nan su suka cika rayuwarka, waɗancan ɗan kaɗan ne. To yaya za ka yi wannan time ɗin da kake ci a cikin 24 hours su yi maka amfani, ya zama su ma sun shiga cikin scaling ka na mizani idan ka je wajen Allah? Shine dukkan su ka fara su da sunan Allah. Na fata an fahimta. Kana yin wannan, to zai sa tafiyarka idan da sunan Allah kake yi, maganarka idan da sunan Allah za ka yi, baccinka idan da sunan Allah, ballantana abubuwan da kai ne ma za ka amfana da su, ba wai hutu ba ne, a'a, buƙatar ka ce ta amfaninka, kai za ka ji daɗin kai kaɗanka, su ma fara da sunan Allah, sai ka ga Allah ya sa albarkar abun, sai ya zama an sa maka shi a cikin sikelinka inda ake sa sallah da azumi da tasbihi da hailala. Amma idan ba haka ba, to asarar za ta yi mana yawa ba. Albarkar sunan Allah ita za ta sa al'ada ta zama ibada. Bismillah tana da matsaloli da yawa da malamai suke tattaunawa a kanta, da yawa daga cikinsu mun faɗa a cikin tafsir, ba sai na maimaita ba. Sannan kuma umarni da Allah Maɗaukakin sarki ya fara a cikin Alƙur'ani shine lokacin da aka fara saukar da Alƙur'ani, shine a yi karatu da bismillah, iqra bismi rabbik. To ina da ina ne ya kamata mu nemi albarkar bismillah? Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka bibiye shi zaka ga kowane abu nasa akwai bismillah a ciki. To na yi ƙoƙarin ciro mana misalai daga cikin su guda 20 inda duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi shi da bismillah yake farawa. Abu na farko shine karatun Alqur'ani. Wannan kan a fili yake, saboda iqra bismi rabbikal ladhi khalaq da kuma hadisan da muka faɗa cewa idan zai karanta Alqur'ani sai ya fara bismillah. Wuri na biyu shine a wajen rubutu, kamar yadda muka ji takardar Annabi Sulaimanu zuwa sarauniyar Saba, ai rubuce a cikinta cewa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Don haka haka ne ya zama sunna ta annabawa kuma sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan za a fara rubutu a samu albarkar content din da albarkar result din shine ayi bismillah. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko da wasiƙar da zai rubuta, zai rubuta wanda ba musulmi ba ne, sai ya rubuta bismillah. Shi yasa wasiƙun da ya rinka rubutawa zuwa ƙasashe na kiran shugabanninsu zuwa musulunci, duk da cewa ba musulmi ba ne, kamar wasiƙarsa zuwa Hirakl azimin Rum da sauransu, zaka ga ce bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah ila fulan, daga Muhammadu manzan Allah zuwa wani. To tunda ya fara da bismillah, ya nuna cewa idan kai ma zaka rubuta, to ko da wanda zaka rubuta wa ba musulmi ba ne, ka sa bismillah, saboda kai kake neman albarkar. Shi kuma albarkar tana iya shafarsa ta inda Allah ya ga dama. Idan ma ba za ta shafe shi ba, wannan aikin Allah ne, kai dai naka kai ka nemi albarkar. Wannan shi yasa ka ji hadisin da muka faɗa na Abu Sa'id, ya karanta Alqur'ani, yayi ruqiya da ita ga wanda ba musulmi ba.
Wanda shi yasa malamai suka ce idan aka